Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'ar wannan channel mai suna Mutta Jalingo, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon littafin da zan karanto muku, mai suna Mikiya. Wannan littafi na Mikiya ya samu rubutu ne a wurin jajirtacciyar marubuciyarmu, wato Ammi Laila, wacce na karanta muku littattafanta kamar haka a cikin wannan channel nawa mai suna Mutta Jalingo. Littafin Karen Bana, Jalal Arif da kuma Ƙauna Biyu. To a yau dai ta sake zuwa mana da sabon littafinta mai suna Mikiya. Ku bibiye ni a cikin wannan littafi domin mu ji yaya za ta kasance. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo. Marubuciyar ta fara da cewa, rayuwa da ƙaddara a tare suke tafiya, tamkar 'yan uwan juna suke. Rayuwa tafe take da tarin ƙalubale a cikinta. Kowanne mai numfashi yana tsoron mutuwa. Wannan ba labarin ƙarfafa gwiwa ba ne, kuma ba labari ne na al'ajabi ba. Wannan kawai labari ne na wata iriyar ƙaddara. Na tsara wannan labarin ne da tunanin zan kawo gyara wa al'umma, saboda zan ba da labari ne na ƙarfafa gwiwa, jarumta, haɗari da kuma al'ajabi. Eh, tabbas al'ajabi. Kun san akan waye? AK Eagle, wanda ake ma laƙabi da The Man Who Cannot Die, mutumin da baya mutuwa. Shi uban daba ne shi ko kuma ɗan daba ko kuma baban masheƙa. Tabbas duk wanda ka gani yau to ya biyo ta jiya. Haka zalika duk wanda ka gani a matakin nasara, to kuwa tabbas a cikin nasarar nashi akwai tarin ƙalubale da ya fuskanta kafin haka. Sadaukarwa labari ne da ya shafi kowanne ɓangare na zalunci, cin amana, hassada, baƙin ciki, munafurci, ƙunci, duk wani nau'in saɓon Allah da abubuwan da suke faruwa da rayuwarmu a zahiri suna tattare a cikin wannan littafin na Mikiya, wanda yake ƙunshe da manyan saƙonni da nake son isarwa ga al'umma har ma da ƙasarmu Najeriya. Lagos, Victoria Island. A tsere a kuma jere ƙerarrun motocin suka gama daidaita fakin na cars nasu cikin wani haɗaɗɗen mansion mai girman gaske, wanda kallo ɗaya zaka ɗauka a ƙasar Turai kake, domin baki ɗaya komai da ke cikin gidan na glass da glass ne. Cikin zafin nama jibga-jibgan guards nashi suka shiga dirowa daga cikin manyan motocin, hannuwansu riƙe da manyan bindigu da baƙaƙen kaya, zaka ɗauka samudawa ne. Cikin tafiyar sassarfa suka soma kutsa kansu cikin ainihin haɗaɗɗen mansion ɗin. A natse suka ƙarasa shiga cikin rantsatsen falon da ya amsa sunan falo, wanda yake kewaye da wasu fitanannun ƙayatattun cushions masu azabar kyau da tsari farare tas da su. Gashi an ƙawata falon da wasu irin roll designers masu azabar haɗuwa, sai wasu manyan zanen emojis da aka manna a bangon gabas da kuma yamma. Komai na falon dai so neat. Wani irin kamewa na ga wannan samudawan sun yi tare da rusunar da kansu ƙasa. Hakan ya sa na yi saurin duban inda suke tsayen. Da wani irin bazaratan matashin saurayi na ci karo, wanda kai tsaye na gaza fuskantar ainihin waye. Iyaka kwantaccen gashin da ke kwance saman ƙeyarsa kawai nake iya hanga, wanda ya yi fakin na lallausar sumar kansa a ƙeyarsa. In ban da walwali da ɗaukar idanu, babu abin da sumar take aikin yi. Ga wani irin fitinannen ƙamshin da take fitarwa. Yana sanye cikin wasu haɗaɗɗun buttoned shoulder, strip wool sweater na Paco Rabanne, coffee and white color, sai sweater da ya ɗaura saman kayan. Kansa sanye cikin pickup blue black, sai face mask da ke saman kyakkyawar fuskar shi, da ya mai wani irin kyau ba na wasa ba. A taƙaice dai babu ta inda na iya gano wannan bawan Allah. Wani irin azababben ƙamshi yake yi tamkar kamfanin tularen ne duka a jikinsa. Ƙafafuwansa sanye cikin designer sneakers ruwan toka ƙirar dayo. Daga yanayin da yake zaune zama irin na sarauta na fahimci dogo ne, da tsayinsa zai kai kamu 1.9 ma'aunin mita. Kusan a ido zaka iya ƙiyasta tsayinsa da wannan shahararren ɗan fim ɗin ƙasar Indiya, wato Prabhas. Tamkar ma bai san an yi ruwansu a wurin ba, wanda ni a nawa tunanin na ma ɗauka bai gane su ba ne. Domin kuwa typing nashi yake a system ɗin da ke gabansa mai ƙirar Apple da sauri da sauri, yatsun shi kamar wani mashin. Idanun shi na kan system ɗin har lokacin kuma bai ɗago ya kalli waɗannan masu kama da samudawan ba. "Sit," ya furta a daƙile iyaka saman labbansa. A nutse suka zazzauna, fuskar nan a haɗe tamkar ta yi aman wuta, tsabar haɗin da take. Daga haka bai ƙara ko kallar inda suke ba, ya ci gaba da sarrafa system nashi. Sai da aka kusan kwashe sama da 10 minutes kafin ɗaya daga cikin guards nashi ya furta, "Boss, wannan ba abun ɗaga hankali ba ne, har yanzu akwai sauran lokaci. Don haka za mu ci gaba da saka musu ido kafin lokacin ya cika." Cikin rashin son ya magantu, sai da ya ja wasu sakwanni kafin cikin deep sound nashi Ya furta, "They are all going to taste my wrath orally." Cike kuma da fusata ya ƙarasa faɗin maganar. Wani kalan gajeren tsaki ya ja, har lokacin bai buɗe idanun shi da ke lumshe ba, kamar wanda magana ke ma wahala. Kafin ya zuba wa baki ɗaya guards ɗin blue eyes nashi tare da folding hannunsa saman ƙirji kamar mai nazarin wani abu. Lu ya ja kyawawan idanunsa ta cikin sunglass ɗin da ya toshe nake iya hango su. Fuskar system ɗin da ke gabansa ya juya musu. Sosai razani ya bayyana saman fuskokinsu, amma kuma da ke cikakkun maza ne yasa san ba su girgiza ba. Cikin wata kalar murya da ke nan a daƙile, irin muryar nan na nonsense person, ba wasa ko kuma fara'a, ya ce, "I want to see him in front of me in 24 hours." Fuskarsa har wani bala'i kake iya hangowa, domin ƙirjinsa har wani ɗagawa yake. "Yes sir!" Suka haɗe baki tare da sara masa suna barin falon baki ɗaya, sai mutum ɗaya da ya saura. "Sir, there is something you need?" "No." Ya furta a daƙile tare da janyo flask na tea nashi zuwa gabansa. A ɗan madaidaicin bowl ɗin da ke gabansa ya tsiyaya, wanda yake ta fidda tururin zafi, ga kuma wani daddaɗan ƙamshin da ke tashi na kayan haɗin shayin. Duk uban tururin da yake, amma shi ko a jikinsa, haka ya shiga sipping abunsa hankali kwance. 1:40 AM ya tashi yana nufar upstairs nashi tsararre haɗaɗɗen benen, ya shiga takawa bibbiyu. Zuwa lokacin gidan ya ɗauki wani irin shiru. Babu motsin komai sai ƙamshin flowers ɗin da ke ratsa ko'ina na gidan. Kasancewar mansion ɗin kewaye yake da tarin shukoki na flowers colour daban-daban, kuma ginin gidan na saman ruwa ne. Sai wata iriyar sassanyar iskar da ke ratsa ko'ina, irin ta farkon damunar nan. Si, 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 haka sautin iskar ke fita. Bayan wasu 'yan mintuna, sai gashi ya fito cikin wasu blue black suit, inda ya toshe ko'ina na jikinsa, babu inda kake kallo. Daidai da hannuwansa suna rufe cikin socks na hannu. Sawayensa na cikin cover shoe da ke kyalli na Tom Ford, hannun shi ɗaure da wani rantsatsen wristwatch. Cikin takun isa sai ka ce wani sarki yake taku. Kowanne lungu da saƙo na gidan na sankame da manyan escort wanda suka fi kama da samudawa. Duk inda ya gitta sai sun sara masa, amma ko gezau baya yi. Kai tsaye nufi katon parking space na gidan, wanda suke ɗauke da rantsatsun narkakkun manyan motoci, wanda akalla za su iya kaiwa kimanin guda 20 zuwa da biyar haka. Gefe guda kuma ɓangaren mashina ne, babu colour da babu. Gaban wani Lifan ya tsaya, wanda ya fi kama da haɗa shi aka yi takanas, don bai yi colour da sauran Lifan ɗin da na saba gani ba. Cikin wani irin salo ya haye saman Lifan ɗin yana ba shi wuta. Da ke already dama bodyguard ɗin sun san ya saba fitan dare irin haka, ya sa san ba su yi mamaki ba. Kuma idan zai yi fitan dare, san baya fita da kowa, shi kaɗansa yake fita abunsa. Haka ya shiga tsala gudu a saman titin, wanda hasken sololi suka haske titin tamkar rana. Gaban wani babban kulob ya faka da Lifan nashi. Kallo ɗaya zaka ma kulob ɗin tun daga waje, kasancewa yes na wanda suka isa ne. Idan ka shiga cikin kulob ɗin kuwa, kai karan kanka ka san ba na wasan yara ba ne, ko daga yadda aka zuba uban security. Kai tsaye duro daga saman Lifan ɗin tare da kutsa kansa cikin kulob ɗin. Mata ne ga sunan reras, wasu na rawa na shan love, wasu kuwa ko motsinsu ba a iya ji, sai dai ka ji sautin groaning nasu na tashi, wa iyazu billah. Ya Allah, ka ci gaba da tsarkake zukatanmu. Vibrating ring doorbell sound ɗin da wayar shi ya soma ne, ya sanya shi dakatawa daga shirin shiga ɗaki mai namba 0023 da zai yi. A tsayen da yake ya fiddo da tsadaddiyar wayarsa Samsung Galaxy S20 Rear N, yana duba wayan da ya ji faɗuwar saƙo ya shigo masa. Yana dubawa yana tafiya zuwa entrance ɗin shiga ɗakin. Wani lafiyayyen security door ne a wajen da kana gani ka san wannan ba anyhow your common club ba ne, domin komai na club ɗin abin a kalla ne. Yana ganin saƙon ya maida wayar cikin aljihun wandon, kai tsaye kuma ya tura ɗakin. Babu zato babu tsammani ƙaton mutumin da ke up and down kan wata koɗaɗɗiyar budurwa ya zabura, domin dama a tsoracen yake. Laluben wandonsa ya shiga don suturce jikinsa. Cikin zafin zuciyar da ya motsa masa, ya rumtse idonsa tare da harbin gaban mutumin, wanda tsabar rikidar da ya yi ne ya sanya sam bai san zuwan mutumin gabansa ba. Wata razananniyar ƙarar azaba ya saki yana rufe duka hannuwansa biyu a gabansa. Ya shiga faɗin, "I got out of the case. Will my strength come back to me or I will die? AK, what happens? What is wrong with me in life that you want to see my back? Oh, we, oh, ah, pain, pain, pain." Haka ya shiga hargitsa kalamansa, wanda ni ban fahimci ko maganganun waye ba. Wanda na ji an kira da AK kuwa, ba tare da ya tsaya sauraron kururuwan wannan dattijon ba, ya juya yana barin ɗakin rai a ɓace. Ɗaki mai 117 ya kuma nufa. Shiru, alamun babu wata rai mai numfashi a wurin. Duk inda ya gitta sai ka ga manyan security na sara masa. Haka ya ratsa har petal na ɗakin.
Wani irin gurnani na ringa jiyowa irin na ceton rai, kafin na ji an sheƙa da wata uwar mahaukaciyar dariya. Cikin sauti mai amo kunnuwana suka fara jiyo min wasu kalamai. Ke a tunaninki har kin isa wani alhakin da kika isa ki tona min asiri? Kina ƙarƙashin iko na, Riya? Akwai dubbanki kafin ke, amma sun buga da ni sun bar ni, domin ni Audu Bashasha ban fito ba sai da na shirya. A yau zaki sheƙa, Riya, bayan na wulaƙanta rayuwarki na ya galgala ta. Da ƙarfin masifa ya shiga fincikar kayan da ke jikinta, da iyaka ƙarfin da ya saura a jikinta, ta yau kaki ta tofa saman baƙar fuskarsa, cikin muryar da ta ci kuka har ta gode Allah, ta ce, "Wawa jaki, dabba daƙiƙi, wai kai a tunaninka kama ni kai? To ka sani wannan karon ma shine ya kama ka, shine ya ɗana maka tarko, kuma dole ya yi winning wasan." A ɗan razane ya dube ta kafin ya fusata, ya ce, "Riya, sau nawa wai ake haifo shi? Shi wane ne? Menene abin da yake takama da shi?" Dariya mai tafe da hawaye ta saki lokaci guda, sai kuma ta shiga nuna shi da yatsar ta manuniya, tana faɗin, "Wai ka tsorata ne? Ka sani sau dubu billions dollars ake haifo irinsa, kuma shi ne wanda baya mutuwa, Eagle." Ratsatsatsatsatsa, haka sautin ƙarar fashewar gilas ɗin da ya ma ɗakin ƙawanya ya ba da lokacin da wannan mutumin mai ɓoye fuskarsa ya faso ɗakin. A razane a kuma kiɗime, mutumin da ya kira kansa da Audu Bashasha ya ja baya yana zare jajayen idonsa irin na mugaye. Pickup ɗin da ke saman kansa ya zare, a take wata kyakkyawar fuska ta bayyana, wacce kallo ɗaya zaka masa kasan wannan ba daga ƙasar mu ya fito ba. Kunnensa ɗaya na gefen hagu na manne da wani gold ring. Gun ɗin da ke makale a bayan wandon jikinsa ya ciro, yana fasa kan wannan mutumin a take ko shurawa bai yi ba. Ko inda budurwan nan take bai kalla ba, ya sanya kansa yana ficewa a ɗakin. Bayan ya ɗebe wayoyin mutumin duka biyu, yana bi ta wani door na daban ba wanda ya shigo ba. A hankali yake sakkowa daga saman benen, hannuwansa zube cikin aljihun wandonsa. Yana tafiyar nan nashi tamkar wani king. Yana sanye da wasu haɗaɗɗun riga da wando na trouser, yayin da fuskar nan ke sakaye cikin sunglasses, ya sanya hular jacket ɗin da ke saman kayan jikinsa, sannan ya sanya face mask. Gentle ya ci gaba da saukowa zuwa downstairs, jikinsa na fidda wani irin fitinannen ƙamshin perfumes nasa mai kwantar da hankalin mai shaƙa. A ƙasaitance ya kai zaune, zama irin na sarauta, saman royal cushion ɗin da ke jere a falon. Binsa da ido wannan samudawan suka ci gaba da yi har sanda ya fara sarrafa system nashi. Cikin kwanciyar hankali yake danna laptop nasa, ga sanyin AC na ratsa ko ina na falon. Duk yadda suke faɗin "Boss, good morning, boss, good morning," amma ko sauraron su bai yi ba. Ba tun yau ba ne ba suke tunanin cewa anya yake cikakken mutum ne kamar kowa kuwa. Duba da murɗaɗɗen mutum ne shi, wanda baka taɓa gane gabansa bare bayansa. Kullum cikin gindayar da mutane yake, sai ka rasa ina ya dosa kwata-kwata. Shin wace iriyar zuciya ce gare shi? San baya tsoron mutuwa. A yayin da sojoji suke tsaka da musayar wuta, za ka ga kowanne soja sanye yake da bulletproof domin kare harsashi daga jikinsu, amma ban da yake. Yayin da kowa ke gudun mutuwa, to shi tunkarar ta yake, shi yasa ake masa lakabi da mutumin da baya mutuwa. Nigerian Army Headquarters, Lagos. Tun daga farkon shiga headquarters ɗin zaka fahimci ba lafiya ba, domin ta ko ta ina, kowanne sako da lungu kewaye suke da manyan sojoji masu jini a jiki. A babban ɗakin taron da ke cikin headquarters ɗin, duk wani army da ke da babban matsayi ne kewaye a cikin katon ɗakin. Suna zazzaune saman kujerun da kowanne ke facing ɗan uwansa. A matuƙar fusace, Mr. President ya doka saman tebul ɗin da ke gabansa, cike da ƙunar da zuciyarsa ke masa, da kuma takaicin wannan abu, ya ɗago jajayen rinannun idanuwansa, ya zuba su saman duka soldiers ɗin da ke zaune cikin ofis ɗin. "What are you doing and what you are giving your feet to this militant boy? He is taking use da har ya samu zarrar da zai riƙa mana ɗauki ɗaiɗai, ya zama dole a wannan karon mu kawo ƙarshensa." Ya yi maganar ne tare da duban duka soldiers ɗin da ke fuskantarsa. Cikin dakakkiyar sautinsa, ya kalli ɗaya daga cikin soldiers ɗin yana furta, "Ajmal, har yanzu kana kan bakarka na kama Eagle?" "Yes, sir." Wanda aka kira da Ajmal ɗin ya faɗa tare da sara ma Mr. President ɗin. Ɗaya daga cikin soldiers ɗin ne ya kuma miƙewa, sai da ya salute na Mr. President ɗin, kana cikin buɗaɗɗiyar murya ya shiga magana kamar haka. "Har yanzu ina mamaki sir, mutumin da ya bamu horo, sannan kuma ya kashe 'yan ta'addan da babu adadi, me zai sa ya zama ɗan ta'addan?" Wani kafirin murmushi Mr. President ɗin ya sake, tare da tsare wannan soldiers ɗin da firgitattun idanunsa. Cikin dakakkiyar sauti ya furta, "Har yanzu kana son Eagle kenan?" "Ƙwarai sir, amma ba kamar yadda nake son ƙasata ba." Cikin tsare shi da ido Mr. President ɗin ya furta, "Idan har kai ka samo shi, zaka iya harbin sa?"
Sai da ya kuma salute na Mr. President, kana cikin amon murya ya furta, "Ƙwarai sir, zan iya, amma idan na tabbatar bashi da laifi, na yi ma wannan alkawarinsa." Cike da jin zafin Ajmal ya miƙe cikin fusata, ya fuskanci wannan soldiers ɗin. "Jahid, ko dai kana tare da AK ne? In banda haka, ta yaya kake tunanin cewa Eagle bashi da laifi?" Shi ma wanda aka kira da Jahid ɗin ya juyo yana sake fuskantar Ajmal ɗin, kafin cikin yaƙini ya ce, "Idan baka son mutum, zai iya sayar da barkono ku ce ba zafi. Haka zalika zai wuce ta cikin ruwa ku ce ya tada ƙura. Mutum kan gwada zafin wuta ne sau ɗaya a rayuwa. Wannan sojan shi da kansa yake ta famar fafutukar shiga wutar. Ta yaya kuke tunanin mutum mai tsananin gaskiya da kuma sadaukar da rayuwarsa domin ƙasa da kuma aiki da zuciya kamar Abdulmalik Kuwait AK zai iya zama ɗan ta'addar kamar yadda kuke kiransa da shi? Dole akwai dalili, ko na ce dalilin da ya sa ya zare kansa daga cikinmu." Ba shi Ajmal ɗin da ya ƙarasa maganar ba, har shi kansa Mr. President ɗin ya sha jinin jikinsa. Wani irin shiru ƙatoton ofis ɗin ya ɗauka, kowa da abin da yake saƙawa a cikin zuciyarsa. Wani irin shiru ƙaton ofis ɗin ya ɗauka na kusan sakwanni 40, kafin Ajmal ya magantu. "Ko tantama ba na yi, kana ɗaya daga cikin ƙashin bayansa." Ya buɗe baki da shirin sake yin magana kenan. Mr. President ya wani irin doka tebul ɗin a take, komai da yake kai ya tarwatse, komai ya yi nashi wuri fu ya fice a ofis ɗin a fusace. Ganin haka ya sa duka soldiers ɗin su ma suka mimmiƙe suna barin ofis ɗin. Wani irin kill smile Ajmal ya saki lokacin da yake dab da fita. Isa Manu Empire wani katafaren ƙerarren haɗaɗɗen luxury ne, iyaka ganinka gini ne irin na manyan ƙusoshin ƙasar wanda suka ci suka sha kai har ma suka tada kai. Baki ɗaya ginin gidan ya kasance na glass da glass ne, duk kuwa irin girman da gidan yake da, amma kewaye yake da uban wasu jibga-jibgan soldiers. Kai tsaye katafaren falon gidan na kutsa kaina, da wani irin farin dattijo na fara cin karo, wanda ke ta faman Safa da Marwa. Hannuwansa goye a gadon bayansa, wanda akalla zai iya kaiwa shekaru 80 ko irin da biyar ɗin nan, wani irin sintiri yake faman yi, wanda kallo ɗaya zaka mashi kai tsaye ka gane cewar tabbas baya a cikin hayyacinsa ne. Da ƙarfin masifa ya dunkule hannuwansa tare da kai ma iska naushi. "Why is everyone afraid of him? Wane ne shi? Yaushe ma aka haife shi? Da har zai sanya ni gudun tseren tsira?" Ya yi maganar cikin zallar ɓacin rai da kuma jin ƙuna daga cikin tsakiyar ƙirjinsa. Da sauri ɗaya daga cikin samudawan mutanen da ke zagaye a ɗakin suka haɗa baki wajen furta, "Kowaye, izini kawai zaka bamu, mu kawo maka kansa, boss." Idanuwansa da suke rina sosai ya ɗago tare da zuba musu jajayen idanunsa da suka ƙanƙance. Numfashi ya fesar mai zafi kamar ba zai yi magana ba, sai kuma ya magantu. Cikin wani irin dakakken sauti ya furta, "Eagle, mikiya shi nake da buƙata." A razane, a kiɗime, hankali tashe, suka ja baya, namomin jikinsu na rawa. Suka shiga bin boss ɗin nasu da kallon "you are smart". Sosai ya sha barci mai lafiya a safiyar ta yau, kasancewar a daren jiya ya jima bai kwanta ba. Domin bayan ya dawo daga fitan daren da ya yi, sosai ya yi aiki a cikin laptop nashi, wanda ya raba dare yana yi. Sallar asuba ma da ƙyar ya fita masjid da ke cikin anguwar ya yau a hankali, ya soma buɗe lumsassun idanunsa da har yanzu suke cike da barci. Santala santalan fararen sawayensa ya fara zubowa kan tattausan kafet ɗin da ke gabansa. A nutse kuma ya miƙe yana nufar haɗaɗɗen bathroom nashi. Shower ya sakarwa kansa sosai, ruwan ya dake shi. Kana ya tara ruwa masu ɗumi da daɗin ƙamshi a cikin bathtub, wanda gefe da bathtub ɗin akwai drawers masu yawa, da wata full size jacuzzi, da kuma side ɗin wata striated rectangular glass shower tana fidda wani irin ƙyalli, kamar ba a taɓa amfani da shi ba. Shi ma gefensa da akwai features masu ɗaukar hankali sosai. Ya ja tsawon lokaci a bayin kafin ya fito sanye da bathtub chocolate color mai azabar taushin tsiya, dan har wani maski-maski take yi tsabar taushi da kuma laushinta. Da mini towel ɗin da ke a hannunsa ya shiga tsane jiƙaƙƙiyar tulin sumar da ke kansa mai tsawo. Fuskar nan a tsoke sam, babu alamun raha a cikinta. Gaban ƙaton mirrornsa ya nufa cikin tafiyar jin kai da kuma isa. Hand dryer da ke saman mirror ɗin sabuwa fil ya ɗauka ya jona a socket. Ya shiga busar da himilin sumarsa da tafi kama da ta 'yan Indiya. Lotion ɗin da ke jere saman mirrorn ya shiga shafawa jikinsa sama-sama. Sai da ya mulke jikinsa da sprays nashi masu azabar ƙamshi da tsada, kafin ya nufi gaban wardrobe nashi da ta kusan cinye bango guda. Tsab ya yi shirinsa cikin wasu haɗaɗɗun track suit baƙaƙe, sai glass ɗin da ya saka ya idonsa a ciki tare da face mask 'yar gadon. Pons nashi kaɗai ya ɗiba yana nufar main parlor, cikin takun cikakkun mazajen da ke ji da kansu. Kafin ya fito tuni su Miles sun gama shirya komai da ya dace. Jin takun tafiyarsa da baya taɓa ɓuya ne ya sanya su risnar da kansu ƙasa. Cikin girmamawa suka haɗe baki wajen furta, "Good morning, boss." Sai da ya ja wasu lokuta kafin ya amsa, "Kuna lafiya?
Iyaka saman labbansa. "So boring, boss." Wannan karon kam da ka kawai ya amsa su, yana zama kan ɗaya daga cikin ƙayatattun kujerun da ke kewaye da dining area ɗin. A ƙasaitance ya ja wata haɗaɗɗiyar kwalba wine wanda na ga an sa with alcohol. Zubawa ya a glass cup ya fara sha. Bai wani sha da yawa ba, ya ja plantain chips ya fara cakuta. Kaɗan ya ɗan taɓa ya tashi tare da wine ɗin, ya koma kan cushion ɗin falon ya kafa bakinsa ya fara sha, inda sai da ya shanye kafin ya ajiye bottle ɗin. Laptop ya janyo tare da buɗe makullan sirri, ya shiga sarrafa abarsa cikin ƙwarewa. A rikice a kuma ɗimauce, Runi ya faɗo cikin ɗakin cikin tashin hankali, ya nufi ogan nasu kai tsaye. System ɗin da ke hannunsa ya dire gaban ubangidan nasu. To, wannan labari ga dukkanin alamu zai ƙayatar. Ba dai zan ce komai ba, sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yaya za ta kasance. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta.